Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Janyo da hankali, mallaka ta ƙin ƙari da izinin Allah. Mai kina so ki mallaki saurayinki ko kuma kana so ka mallaki budurwarka da izinin Allah. Ku biyo mu a cikin wannan karatu tamu, insha Allahu gare ku ni ne naku Shehu Umar Mahadi, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Kada a manta da subscribing da sharing da liking domin 'yan uwa musulmai su gani su amfana, domin kuma duk lokacin da muka ɗaura sabon karatu mutum ya gani ya ɗauka ya amfani da shi. A dinga ɗauka ana jarabawa, sai an jaraba insha Allahu za a dace, kuma sannan za a san abu mai kyau ko kuma abu ne wani baya yi insha Allahu. Wanda mu kuma garanti muke ƙoƙari mu kawo muku da izinin Allah. Idan kana so ka mallaki matar da kake so ka aura, ko kuma kina so ki mallaki saurayi ko mijin da kike so ki aura da izinin Allah, abu na farko da za a fara yi, da za mu fara bada shi ne ta ɓangaren auratayya. Eh, masu aure yanzu zan fara baku. In kana tare da matarka tana maka abubuwa da ba ka so, ko kuma tana nuna maka tsana da rashin soyayya, ko kuma ke ce kike nuna masa wannan alamar, shi kuma ya gama juriya, ya gama juriya har ya gaji, kana so insha Allahu ta dawo da izinin Allah. Ana samun gero, eh, gero ake samu insha Allahu. Kowane kalan gero ne, ko maiwa ko gero in aka samu, in za ka kwanta bacci sai da bismillah sai ka ɗiba sai ka zuba a bakinka. Wannan geron ko ya yake kwana a bakinka, da safe sai ka ƙwalƙwale shi sai ka shanya shi ya bushe. In ya bushe, don Allah don Annabi daka shi, in ka daka shi ka yi ma mijinka ko kuma ka yi wa matarka farau-farau da shi, ki ba shi ya sha da izinin Allah. In dai ya sha wannan, to kin mallake shi kenan insha Allah. Duk wasu abubuwa da yake miki na rashin daidai, na rashin waye, insha Allah kin gama da wannan. Amma kada a manta, idan za a yi wannan aikin to sai an yi sadaka. Bayan ka kammala wannan aikin ma kuma ka ba shi ya sha, kai sadaka. Eh, wannan shine yankan aiki da izinin Allah. Abin da ba a gane ba, ga lambobin mu nan guda biyu, eh, a yi mana magana a WhatsApp ko kuma a kira mu da izinin Allah. Tunda na ce aikin guda biyu ne, sai na biyu ta ɓangaren soyayya. Na ɓangaren soyayya insha Allahu za ki iya samun abin da ake nufi nama. Idan aka samu nama ɗanyensa insha Allahu, ɗanyensa tsoka ake samu babba ɗanya, sai ki rubuta Maliki Yawmiddin a bayanta insha Allahu. Sai ki juya ta kuma sai ki rubuta Makisina fihi abada. Wannan mimun ɗin za a buɗe sai ki saka sunanki. Eh, sai ki saka sunansa a ciki da naki. Na bayan ma sai ki saka sunanki da nashi. Sai ki ɗan shanya wannan tsokan nama ta ɗan sha rana, ta sha rana aƙalla kamar awa 3 ko sama da haka. Sai ki ɗauko ki daddatsa wannan nama insha Allahu ki soya shi. Idan kika soya shi insha Allah sai ki gayyace shi ya zo wajen ki fira. Idan ya zo wajen ki fira insha Allah ki kawo masa wannan nama ya ci. In dai ya riga ya ci to kin gama da shi insha Allahu. Maganar turjewa akan aure, maganar zuwa yaudaranki, maganar zuwa yaudare ki, maganar zuwa miki daɗin baki ko ya guje ki ko ya ci amanar ki, insha Allah an kau. Dan Allah a daure a subscribe domin ƙarin bayani a bi mu ta WhatsApp ko kira.